أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da muke kawo muku shi lokaci bayan lokaci domin ƙara wayar da kawunanmu game da wannan gida mai albarka, wato gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu ƙara sanin su wane ne masu shiga cikin inuwar wannan gida, kuma menene haƙoƙinsu, kuma menene falalarsu, musan darajojinsu da ke kanmu. A yau ma muna tare da bakon naku wanda kuka sani, wato Malam Abdulrahman Rayyan. Malam Abdulrahman, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, Malam Abdulrahman masani ne dai a tarihin addinin Musulunci, yana da girinsa na uku a Jami'ar Musulunci ta Madina. Kamar yadda kuka sani, a shirinmu da ya gabata mun yi bayani akan 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi bayani akan tarihin su tun daga ɓangaren maza, kuma mun yi bayani mun koma ɓangaren mata. A ɓangaren mata mun yi bayanin Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulthum. A yau insha Allahu za mu shiga bayani akan tarihin Nana Zainab. To Malam Abdulrahman, muna son ka ba mu tarihin Nana Zainab a taƙaice.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wato tarihi na 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka riga muka fara shi, to tarihi ne mai kunshe da abubuwa da yawa na amfani, kuma yana kunshe da abubuwa da yawa da mutum zai gani wanda zai amfana da shi. Abin da ya gabata mun yi magana akan ita na Ruqayya, ɓangaren mata kenan. Da kafin ita mun yi magana akan su Alqasim, Abdullah da Ibrahim. Sannan mun magana akan ita Nana Ruqayya, Nana Ummu Kulthum. Kamar yadda ya gabata mun yi magana akan ita Nana Zainab radiyallahu anha, inda muka nuna ita ce babba a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mata. Inda mun ce akwai ɗan saɓani haka game da ita da Alƙasim, ita ce babba ko shi ne babba, amma dai babu wani saɓani cewa a mata ita ce babba, ita ce ta wato farko a 'ya'ya mata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zainab radiyallahu anha an haife ta a garin Makka a lokacin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da shekara 30 da ɗan wani kai haka a kai. To 30 da ɗan kai kenan, kuma 30 kuma 30 da ɗan kai dai, ba da nisa tsakanin haka. To a lokacin aka haifi ita wato Nana Zainab radiyallahu anha. Nana Khadija ce ta haifi ta, kamar da yadda muka yi bayani ko muka sha bayani. Duk yawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Allah ya zaɓa ya kuma yi wannan baiwar haifar wato tsatsan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Mariyatul Qibtiyya da ita ma ta samu wato falalar haifar wato dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Ibrahim. Zainab radiyallahu anha ta yi rayuwa irin rayuwar da kowace ɗaya ta Wato irin wannan zamani na Larabawa take yi, rayuwa ta kulawa da kuma kare mata mutunci da sauransu, musamman ma wanda ta fito a irin babban gida, irin gida na wato Banu Hashim, kuma irin gida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta kuma samu kulawa da kuma tarbiyya daga Nana Khadija radiyallahu anha da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya gabata muka faɗa, kuma kowa ma ya sani, wanda ba ma ya buƙatar a yi faɗa ko a maimaitawa, don wani mai tarbiyya a duniya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. To ita tarbiyya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Nana Khadija radiyallahu anha. Zainab radiyallahu anha ta samu kula sosai, yadda ya zama wato lokacin da ta data har ta isa ya zama wato ta yi aure, Hala bintu Khuwailid ta ga cewa wannan wato ba wanda ta dace da shi, kuma ba wanda ya dace a ce shi ya auri wannan in ba ɗana ba.
Na'am, wato ita Hala kanwar mahaifiyarta kenan.
Kanwar mahaifiyarta kenan.
Na'am.
Hala bintu Khuwailid, wato kanwar Khadija bintu Khuwailid kenan.
Na'am.
To wannan ne ya kawo zuwa ga wato aurenta, wanda da muka zuwa ga aurenta, wanda kuma ta aura shi ne Abul As ibn Rabi'a. A yaushe aka yi wannan auren? Akwai wata ruwaya da take cewa an yi wannan auren ne tun kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta, amma wannan ruwayar haka tana dan nesa a cikinta, ko kuma wato malaman tarihi suna ganin kamar wato wannan ruwayar ba ta da kwari sosai, suna ganin ba a wannan lokacin aka yi auren ba. Ruwaya take nuna cewa an yi auren bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, amma ba da nisa ba, da ɗan kaɗan. Wannan ruwayar ta fi inganci. A wannan aure an yi shi a garin Makka, kuma Nana Khadija radiyallahu anha ita ta sa ido, ko kuma ita ce ta jagoranci wato yin wannan auren, ma'ana akan idanta aka yi auren. Ba an yi auren ta kuma wannan ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wannan ya gara, sun ba ta duk abin da ya dace, har ma wato Nana Khadija ta mata wato wata kyauta ta wani murjani mai kima sosai, mai tsada, wanda za mu zo mu ga labarin wannan murjanin da kuma wasu abubuwa da wannan murjanin, wata rawa da ya taka a rayuwar ita wannan bayan Allah da mijinta.
Wato idan na fahimci bayaninka, ita na Zainab, wato kamar ita ce yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko da ya fara aurarwa.
Ita ce farkon da ya fara aurarwa.
Na'am.
Eh, tabbas. Kuma kamar yadda muka faɗa, wanda ta aura shine wato Abul As ibn Rabi'a, wanda ya fito daga ɓangaren wato gida na Banu Umayya.
Wato shi dan gidan Banu Umayya ne.
Ya, shi dan gidan Banu Umayya ne.
Na'am, wannan yana nuna kenan akwai kusanci tsakanin Banu Umayya ma da Banu Hashim.
Eh, akwai kusanci tabbas.
Na'am.
Ana ganin mun ambaci wannan da a wasu zaman da ke sun gabata, wanda ba wani wanda za mu iya maimaita shi. Ai da Banu Umayya da Banu Hashim da Banu Muttalib da kuma Banu Naufal, gaba ɗayansu 'ya'yan 'yan uwa ne, tunda dukansu wato 'ya'ya ne na 'ya'yan Abdulmanaf. Haka Abdulmanaf yana da 'ya'ya huɗu kenan, waɗanda kowannensu ya kafa wata wato wani dangi da aka san shi da shi. Sai akwai Hashim, sannan akwai Abdushams. Shi wani Abdushams din shi ya haifi Umayya, wanda ake danganta Banu Umayya zuwa gare shi.
Na'am, wato suna haɗuwa kenan su ma Banu Umayya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kakansu Abdulmanaf.
Abdulmanaf.
Na'am.
A yau makamanta ma lokacin da Abu Sufyan ibn Harb, lokacin da Annabi ya fara aiki wasiƙu, yana yawa wato sarakunan duniya kira cewa su zo su karɓi addinin Allah, tunda shi annabi ne zuwa ga dukkan mutane. Da ya tura wa Herakl, wato sarkin Romawa a wani lokacin, da aka tura mai ayi ƙoƙarin ya gana da wani da ya fito daga garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, don ya san me gaskiyar wannan abu. To a lokacin su Abu Sufyan ibn Harb suna wajen, da yasa aka kira su, sai ya tambaye su waye ya fi kusa da wannan. Abu Sufyan ibn Harb sai ya duba abin, sai ga gaba ɗaya ba wani dan Banu Abdul Manaf sai shi kadai, sai ce ni ne na fi kusa da shi.
Wato kaga akwai kusanci sosai kenan tsakanin su.
Gaske ƙwarai.
Tsakanin Banu Umayya da Banu Hashim akwai kusanci na dangantaka. Kuma ba iya Abul As ibn Rabi'a ba ne wanda ya auri yar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Banu Umayya. Ai mun magana Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, shi ma ya fito daga wannan dangi na Banu Umayya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan 'ya'yansa mata da Allah ya bashi guda huɗu, idan na fahimce ka, guda uku daga ciki sun auri Banu Umayya.
Eh, guda uku daga cikin Banu Umayya suka aura. Ɗaya ce ta aure Banu Hashim, wato Fatima radiyallahu anha, ita ce ta aure Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Duk da za mu iya cewa biyun kamar na Ruqayya da ita na Ummu Kulthum da fari sun fara auren Banu Hashim ɗin, amma da aka samu adawa na musulunci suka sake su, sai zamto sun koma hannun Banu Umayya. Gaskiya ne.
Wannan kuma yana ƙara nuna cewa al'asul tsakaninsu ba wai adawa ba ce tsakanin
Banu Umayya da Banu Hashim.
Sai ya ɗan abin da ba a rasa ba na yadda Larabawa suke, in wannan kabilar ta yi wani abin bajinta, wannan ba za ta yi ƙoƙari ta wani abin bajinta haka na munafasa. Akwai wannan tsakanin kabilar Larabawa sosai, amma da al'asul babu wata adawa tsakanin sanda suna auratayya ma tsakanin su. Wannan shi ne abin da ya shafi wato shi wannan miji nata Abul As ibn Rabi'a. A lokacin da ta aure shi ba akan musulunci yake ba, amma ta riga ta karɓi musulunci, ta yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma lokacin yana nan a wato mushriki wanda ba musulmi kenan. Wannan kuma abin da ya sa aka samu haka shine kasancewar tarihin musulunci ko kuma shari'ar musulunci ta bi matakai mataki mataki.
mataki mataki
Wato Allah yana duba yanayin mutane, yana ba su abin da za su iya. Haka nan ana tafiya ana tafiya, ya haramta musu wannan, a haramta musu wannan, har shari'a ta cika lokacin da Allah ya sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." To a farkon musulunci, a auren wanda ba musulmi ba, wato ya halatta mace ta auren wanda ba musulmi ba. In ta auren wanda ba musulmi ba, wata matsala ba ne, ko da ita musulma ce.
Gaskiya ne.
Eh, wannan ya ɗauko lokaci ba a haramta shi ba.
To ai kamar yadda ma kusan ina jin kowa ya sani, hukunce-hukunce an fara tabbatar da su ne a zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina.
A garin Madina.
Galibin abin da ya sauka a garin Makka ƙoƙarin tauhidi ne.
Eh, tauhidi da aqida.
Allah shi kadai.
A wanke wa mutane wato Zuciyarsu, su daina bautar gumaka, su dawo ga Allah subhanahu wataala.
zuciya.
Da aka je Madina shi ne ta shirya ya yawa. To a shekara ta shida bayan hijira, a wannan shekarar ne aka haramta wato auren wanda wato ba musulmi ba ga wacce take musulma. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun.
wala hum Kwarai da gaske.
Da wannan ayar Allah subhanahu wataala ya haramta wannan wato irin wannan auratayyar. To wannan shi yasa wato Zainab ta auri Abul As ibn Rabi'a. Amma duk da haka, a duk da cewa akwai wannan wato musamahar ko kuma ba haram ba ne a wannan lokacin, ba masu na aure ba ne haka kawai. Ba wanda ya kai Larabawa ƙoƙarin wato tantance waye ya kamata ya aure su.
Dole sai ya zamto nagartacce.
Suna iya ƙoƙari irin wannan.
wanda ya fito daga gida na daraja, gida na
Saboda ka san shi wa Larabe, to duk abin da zai kawo mai tawaya ko naƙasu ba yarda da shi.
baya son shi.
Saboda idan kai wani abin tawaya ko naƙasu, har jikoki ka ana iya musu gori da wannan abin. Haka ko aure za su yi, ba za su taɓa yadda su aurar da ɗansu ba sai ga gidan da ya kai darajar gidansu, kuma sai ga wanda an mai shaida mutumin kirki ne. Kuma kamar yadda za mu zo mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi wa wannan sarkin na shaida cewa wato mutumin kirki ne, kamar da insha Allah za mu zo mu gani bi idin ta'ala.
To malam, ka yi bayanin cewa ita na Zainab sun yi aure da shi Abul As ibn Rabi'a a farkon musulunci. Mun sani kuma cewa bayan ɗaukan wa'insu shekaru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma garin Madina.
To shin ita Nana Zainab ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hijira? Ita ma ta yi hijira ko ya aka kasance tsakanin zamanta da ita shi mijinta ɗin Abul As ɗan Rabi'a?
To yanzu kafin da mu je ga hijirar, irin wato yanayin zaman ta da shi, wato zama ne wato na girma da mutunci. Za ka fahimci haka idan ka tuno wata magana da muka ambata lokacin da muke magana akan su Ruqayya da Umm Kulthum, Allah ya yarda da su, inda Qurayshawa da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum gaba gaba yake yi wajen tabbatar da addinin musulunci da kuma wajen yaƙa, wato yaƙar bautar gumaka. Sai suka ga cewa to ai ko kuka taimaka mai yake irin wannan, duk wata damuwa shi kun ɗauke mai, kun aure 'ya'yan shi, bai da damuwa game da wannan, ku sakan mai 'ya'yan shi ya zama ba wanda zai aure su, wato don a shigar da shi cikin damuwa kenan. To da aka yaka mun je yadda 'ya'yan Abu Lahab suka yi, suka saki 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
suka saki 'ya'yan Annabi,
To shi Abu al-As ibn Rabi'a an zo an same shi, aka ce mai irin wannan wato mutumin da kake aure, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, ka rabu da ita. Wannan ma alkawari ka zaɓi ɗan kowaye kake so a cikin Qurayshawa, za mu aura ma ita. To a nan Abul As ibn Rabi'a ya faɗi wata magana wanda za ta nuna ma kyan wato da kuma daɗin zama da ya ji da wannan baiwa Allah, inda yake cewa ban tsammanin zan samu wata mata da tafi wannan matar, saka ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Kaga a lokacin ba shi ma bai karɓi musulunci ba. Ma'ana wannan adawar da ake da Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan, shi ma akwai wani ɓangare na wannan adawar, duk da dai ba ko da ba ta kai wato mai girma yadda zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma dai shi ma yana ganin cewa Annabi ya saɓawa addinin da ya imani da shi. To amma duk da haka bai yi wato kuskuren rabuwa da wannan baiwa Allah ba, saboda irin daɗin zaman da yake ji da ita,
saboda tarbiyyar da ya gani tana da da ta samu daga gidan Annabi
tarbiyyar da take da shi da kuma sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ƙeƙashe ƙasa, suka buga suka buga, dole suka haƙura suka ƙyale shi.
To To malam, kaga wannan kissan da ka faɗa mana na gwagwarmayan Qurayshawa, ko in ce ƙoƙarin da Qurayshawa suka yi na su ga cewa sun raba wa'annan mutanen da suke aure da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ga sun shagaltar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da batun 'ya'yan shi saboda an sake su.
ba zai taɓa rabuwa da ita ba.
Wannan zai ƙara tabbatar mana da maganan da kai a baya na cewa yana nuna kenan waɗannan 'ya'yan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da tarihi ya sani, kuma shine abin da tarihi ya tabbatar.
Tabbas ka.
Tunda su sun ce suna ƙoƙarin su hana 'ya'yansu zama da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba a ce ba 'ya'yan shi ba ne, agololin shi ne, ko 'ya'yan kanwar Khadija da wa'yansu masu ƙoƙarin batanci suke so su kore su daga gidan Annabi. Da Qurayshawa ba za su yi wannan maganan ba, kuma da ba za su saki 'ya'yan ba, tunda sun san ba 'ya'yan shi ba ne. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
To wannan shi ne abin da ya shafi wato wannan ɓangaren na yanayin zamantakewar su. Magana kuma hijira, mun riga mun sani cewa a lokacin da abubuwa suka ƙure, wato bayan rasuwar Abu Talib, wanda ya taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske, ya kuma ba shi cikakkiyar kariya wanda duk wani shugaban kabila ya kamata ya ba wa dan wannan kabilar, ya kuma yi haƙuri da duk wata wahala, ya jure wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko da ya rasu, Qurayshawa sai suka samu dama suka dinga cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙara jajircewa, suka kuma ƙara wato wanda kamar dai akwai ɗaure ce ta samu saki. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tunanin inda zai fita haka da sauransu don ya yaɗa da'awar, tunda su waɗannan waɗanda Allah ya zaɓa ya turo annabin cikin su, wannan falalar ba sa santa. A wannan ne har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mutanen garin Madina, ya yi musu arabin musulunci, ma'ana ya tallata musu addinin musulunci, ya musu bayani, suka karɓa. Da ƙarshe har ya kai ga yin hijirar shi da kuma sauran sabon shi gaba ɗaya zuwa garin Madina. To ta Zainab radiyallahu anha bata samu damar yin wannan hijirar ba, Sauran 'ya'yan Annabi duka sun samu wannan dama wannan hijira. Bayan Annabi ya isa Madina, ya turo an tafi da su. Amma ita Zainab ba ta yi wannan hijirar ba, ta ci gaba da zama da mijinta a garin wato Makka, wanda ba zai kara nuna maka daɗin zaman da take ji da shi. Wanda da ba ta jin daɗin zama da shi, dama ce wannan sai da samu ta fice ta koma ga mahaifinta sallallahu alaihi wasallam. To amma daga bayan ta yi hijira. Dalilin kuma da yasa ta yi hijira daga bayan shine wato a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi yaƙi na wato yaƙin Badar. Mun san labarin yaƙin Badar da kuma abubuwan da suka kawo shi. Tunda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka bar garin Makka, ba wata dukiya da suka mallaka da sauransu, ba su samu damar fitarwa da ita ba. Waɗanda ma suke da ƙoƙarin su fitar da dukiyar Qurayshawa sun hana.
Dukiyansu an hana su.
An hana su, an gangaje gidajensu, wasu an siyar haka da sauransu. Amma duk abin da suka mallaka na dukiya an riga an wannan. To Qurayshawa kuma duk wannan bayan Annabi ya isa ma garin Madina ba su ƙyale shi ba. Suna ta mai bice da kulli, suna ƙoƙarin haɗa shi faɗa da sauran wanda suke mushrikai a Madina da kuma irin ƙabilun da suke kewaye don nasu tayar da hankali. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki na wato ƙaƙabawa su Qurayshawa takunkumin tattalin arziki. Irin wancan zamanin ƙaƙaba mutum takunkumin tattalin arziki ba irin na yanzu ba ne. Kawai da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fito ce an ƙaƙaba wa wani takunkumin tattalin arziki saboda ka kar wata ƙasa ta yi wannan da shi. Babu irin wannan a wannan lokacin. Kuma ka san ma a jazirar Larabawa gaba ɗaya a lokacin babu wata sarauta wata tsayayya.
Ba shakka.
Babu ita. Saboda haka sai ya zama wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wasu hanyoyi wanda ya kakaba musu wannan, tunda Maka mun sani gari ne da ba manoma ba ne.
Kwarai da gaske.
Abin da suka dogara akan shi ne tijara.
Kasuwanci.
Yawa, kasuwanci. To na kasuwancin da suka dogara akan shi sukan yi ne zuwa Sham, zuwa Habasha haka da sauransu. To in za su je Sham ɗin dan sai sun mutu garin Madina. To kasancewar yadda muka faɗa takura Annabi da suka yi da kuma ƙoƙarin kawo matsala har bayan ya garin Madina, sai sa wato Annabi ya ga cewa dole sai ya karya Ƙuraishawa kafin da ta ci gaba. To nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ji labarin wata wato kafila ko kuma wani ayari Na Ƙuraishawa ya fito zai tafi garin Sham, yakan tura a tare wannan ayarin, ko kuma ya ji labarin ayarin ya dawo daga garin wato Sham zai tafi Makka, yakan tura a tare wannan ayarin.
Wani ayari ke.
Wani salo ne na
wato yaƙi da karya tattalin arzikin
mutane. Yaƙi da karya tattalin arziki. Kaga ba irin yanzu ne kawai ana iya kawai in aka ba da umarni kawai Bankin Duniya sai ce ya yi freezing ɗin dukiyar Qurayshawa gaba ɗaya, saka ma sai ta sarrafa da ita ba. Amma a wancan zamanin ba zai yi ba, dole kai abu aikace a ardul waqi'a. To abin da Annabi yake kenan. To Annabi ya tura runduna da yawa, amma Qurayshawa saboda lura da suke sun yi duk sun samu sun tsira. To a ƙarshe ne lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi da ya tura runduna, wannan rundunar sai wato ta je ta samu, ko kuma in ce ma da kanshi ya fita. To da ya fita, Qurayshawa sai suka ji labari cewa fa ga fa abin da Annabi ke nufin yi.
Ita wannan rundunar da Annabi ya fita ya tare ta, za ta tafi ne ko a'a ta je ta yi kasuwancin ne za ta koma garin?
Wannan za ta koma garin Makka ne.
Ma'ana sun je Sham din sun yi kasuwancin sun
samu haja, za a koma garin
Za a koma garin Makka.
To da labari ya isa ga mutanen garin Makka cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ya tara wannan wato ayarin, sai suka tattaro mutane, wasu ma da ƙarfi aka sa suka fito, aka tawo don a kare wannan ayarin. Da suka kusa isowa sai labari ya zo musu cewa ayarin ya samu ya canja hanya, ya kuɓuta.
Ma'ana dai ayarin shi ya riga ya kuɓuta.
Ya kuɓuta. Saboda haka har ma suka ba shawara a koma, ba buƙatar a je an yaƙi. Suka ce ai yan uwanku ne, duk da kuna da wannan da su, amma dai akwai 'ya'yanku a ciki, akwai wannan ɗinku. Amma da haka irin su Abu Jahal saboda girman kai da jiji da kai suka ce sam, ai sai mun je Badar mu kwana uku, mu sha giya, 'yan mata su Mana wato goge da sauransu, Laraba su ji labarin abin da muka yi kuma su ƙara wato razana da mu. To wannan shi ya kawo aka yi yaƙin Badar. Bayan yaƙin Badar kuma, cikin ikon Allah musulmi suka samu nasara, aka kashe mutum 70, ciki har da su Abu Jahal da manya-manyan Qurayshawa. Sannan kuma aka ribace wasu mutum 70. To cikin waɗanda aka ribata mutum 70 ɗin nan akwai shi Abul As ibn Rabi'a, ya fito shi ma cikin waɗanda suka zo yaƙa Annabi Muhammad.
Ma'ana an kama su a matsayin bursunonin yaƙi.
Eh, an kama su a matsayin fursunonin yaƙi. To da aka je garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar kowa ya fanshi kanshi. Da yawa aka dinga turowa da abin da za a fanshe su haka da sauransu. To shi Abul As ibn Rabi'a matar shi ce ta turo a fanshe shi.
Wato na Zainab kenan.
Na Zainab.
Annabi
Yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da tashi turowa sai ta turo wasu kayayyaki, ciki har da wannan murjanin nata wanda mahaifiyarta Na Khadija ta ba ta shi a ranar da wato Eh, a ranar da aka kai ta ɗakin mijinta ta bata wannan wato murjanin.
Na Khadija. Lokacin aurenta.
Da aka zama murjanin aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ya gani kawai sai ta zo mai da wato tunanin na Khadija da sauransu, har aka ga wato yanayin shi ya canza, wa ana tausayinta ita wannan yar tashi ya kama shi. Tausayi ya kama shi, sai Annabi ke ce musu, su wato sahabban kenan wanda su ne suke kula da karɓan wannan fidiyar Fansa din kenan.
Fansa.
Sai ke ce musu, in kuna ganin za ku iya, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba diktatori ba ne yadda ake wanda Eh, kama karya ce kawai duk wani kaza za a yi, a'a.
Ba mai kama karya ba.
Sai ce musu, in kuna ganin za ku bar wata wato abinta, ku saki wannan mutumin ba tare da kun karɓi wata fili a gunshi ba, shi ina ganin da zai ba matsala a cikin shi. Ya suka ce eh, suna ganin su ma kansu ba matsala a yi haka. Saka sai aka mayar mata da murjaninta, aka kuma saki mijinta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai shari'i ɗaya cewa ya bar Zainab ta zo ta hijira, ma'ana ta baro Maka ta dawo wajen mahaifinta, wato a Madina kenan, tare da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da ya ba shi wannan yake da suna, wato da ya mai wannan sharaɗin, ya amsa wannan sharaɗin, ya dawo garin Madina, ya dawo garin Makka, ya kuma ba ta izini cewa ta hijira. To ita Zainab ɗin tana ba da labarin yadda abubuwan suka kama na hijira. Take cewa wata rana tana kan shirye-shiryen tafiya a garin Madina, sai Hind bintu Utba, matar Abu Sufyan kenan, sai ta take ce mata, ya ke yar Muhammad, na ji labarin kina ƙoƙarin zaki bar garin nan ki kuma gun mahaifinki.
Wato Hindu matar Abu Sufyan.
Matar Abu Sufyan. Sai take ce mai ai, sai take ce mata a ba haka ba ne, saboda tsoron abin da zai iya
Kada wataƙila ta zo da wani abu ne ko a hana ta ko makamancin.
Eh, sai take ce mata a ai ya kamata ki san wani abu, abin da ke faruwa tsakanin mazaje mata ba sa shiga cikin shi. Ai ba wani abu ne, kamar tana ƙoƙarin tana nuna mata za ta iya taimaka mata da wani abu, don haka take yadda. To ta gama shirye-shiryenta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya turo Zaid ibn Haritha tare da wani daga cikin mutanen Ansar saboda su zo su tafi da ita. Da suka zo sai suka samu wani gu suka buya, inda suka aike mata risala a wato Saƙo cewa suna shirye, in ta shirya ta tafi su tafi da ita.
Saƙo.
To nan ne ƙanin mijinta wanda ake ce mai Kinana ibn Rabi'a, shi ya fito da ita, ya ɗora ta akan raƙumi, ya ɗora ta akan, ya sa ta a cikin haudaji, irin wannan dai
gidan da ke kan raƙumi.
Da wanda ake ɗorawa mata akan raƙumi. Ya fito da ita da wato a filin mutane suna kallo, ya fito da ita kawai ya ɗau hanya zai je kai wa su waɗannan ɗin.
Zai mai da ita Madina.
A'a.
Ma'ana zai kai ma waɗanda Annabi ya turo su tafi da ita.
Eh, nuna cewa mutanen garin Makka ba san da waɗannan da Annabi ya turo ɗin ba. To ya fito haka yana tafiya, sai labari ya fara wannan Qurayshawa suna kallon shi, ah, ya haka, ya haka, ya zai fita da yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam a irin wannan yanayi haka da sauransu. Sai suka biyo bayan su. Da suka biyo bayan su, sai wasu mutum biyu a cikin su suka nufi Raƙumin da ita Nana Zainab take zaune a kai suka firgita ta, wanda har malaman tarihi suna cewa wannan firgicin ya mata tasiri, kamar ta ma samu matsala har ta yi ɓari haka da sauransu da yawan wannan firgicin da ta yi, wanda wannan har yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya bata mai rai, har lokacin da ya fata Makka waɗannan mutane ne suna cikin mutanen da bai wato ɗaga ma kafa ba.
Na'am.
Aka ga da ya shiga Makka a ce musu idhabu fa antum mutlaqa, ma'ana ba wani abu wannan, amma ya cire wasu mutane.
Ƙwarai da gaske. Talaqa.
To ciki akwai waɗannan mutane guda biyu, da ɗaya daga cikin su ya dawo ya musulunta, da ya musulunta shikenan.
Shikenan, al-islamu yajibu ma qabla.
Al-islam ya jibu ma qablahu. Ɗayan ne malaman tarihi ba su da wani labari game da me ya faru da shi, ya musulunta ko kuma wato azaba ta tabbata akan shi yadda an nafaza ko kuma an aiwatar da umarnin da Annabi ya bayar na cewa in an same shi a kashe shi.
Na'am.
Malaman tarihi ba su da wani cikakken bayani akan shi.
Akan shi.
Amma dai shi ɗayan Ɗaya daga cikin su Allah ya sa wato ya gano gaskiya, ya kuma dawo kan hanya, ya kuma karɓi musulunci.
Shi dai ɗaya ya musulunta daga cikin su. Gaskiya ne.
Kuma tun da karɓi musulunci shi kenan aka ƙyale shi.
Kwarai da gaske. To malam, kafin mu ji yadda aka karasa zuwa wa'annan Qurayshawa su bari har Nana Zainab ɗin ta isa ga wa'anda Annabi ya turo, ina ganin za mu ɗan dakata a nan domin mu je hutu rabin lokaci. Bayan mun dawo ma ɗora daga inda muka tsaya. To jama'a, muna fatan za a ɗan dakace mu domin tafiya hutun rabin lokaci. Bayan mun dawo, insha Allahu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى. لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Akramakallahu, lokacin da kake bayanin fitowar Nana Zainab daga garin Makka, na dan yanke ka domin mu tafi hutun rabin lokaci. To yanzu gashi mun dawo, ina so kaɗan koma baya kaɗan kai mana bayanin daidai inda kake bayanin cewa Ƙuraishawa wa'insu daga cikinsu sun fito har suka firgita Nana Zainab. Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wato kamar yadda na ambata, fitowar da Kinana ibn Rabi' ya da ita a fili da rana, mutane suna kallo, wanda ya sa wasu Qurayshawa suka biyo bayan su har su waɗannan mutane biyun suka firgita da Zainab, wanda wani firgicin ya kawo mata matsala. Wanda har saboda jin zafin wannan abin ne ba ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fatu Makka waɗannan mutane biyun bai yafe musu ba.
Su ba a togace su ba cikin waɗanda aka yafe ma.
Ba a togace su ba. A to bayan an yi wannan sai ga su Abu Sufyan ko kuma shi Kinana ibn Rabi'a, ko da ga wannan firgitatan da suka yi sun firgita ta, ya kuma kamar suna nema su cutar da ita ne. A nan ne wato zaro kwari da bakan shi ya ɗana, ya ce duk wanda ya matso kusa da ni zan kashe shi. To ana cikin wannan yanayin ne sai ga su Abu Sufyan ibn Harb sun iso. Sai Abu Sufyan ne ke ce mai, mai da kwaranka, sauraron abin da nake son faɗa maka. Da mara kuma sai ke ce mai, ka gani ga abin da ya faru tsakaninmu da baban wannan baiwa Allah. To yanzu a ce rana tsaka ka zo ka ɗau ka zo ka ɗau yarsa ka fita da ita, kowa na kallo, ai sai ka ƙara wato nuna cewa kaskancin mu ya kai kaskanci. Can ya ci nasara akan mu a yaƙi, kuma gashi yanzu an fito da yashi a mu'azzaza mukarrama za a fita da ita. Wannan zai ƙara fitowar Laraba kamar mun ƙara samun wato kaskanci ne. Haka to sai ce wanda kuma abu ne da ka san
Balarabe ba zai ɗauki wannan
ba zai ɗauka ba. Haka ina baka shawara, ba za mu hana ta je ga babanta ba, saboda ba mu da wata wato ya ba da dalili kuma ba wata wani abu da za mu amfana da shi idan muka hana ta.
wani dalili da za
Amma ina baka shawara ka koma da ita gida.
Sai ka silale ka fita da ita, sai zama wato kamar irin da wayo aka fita da ita da sauransu dai, ko da an ji labari a wani gun ba za a ɗauka cewa wani wannan ba ne. To haka sai kina da Ibn Rabi'a da haka sai ya koma da ita gida da dare, sai ya fito da ita har ya wato isa inda su Zaid ibn Haritha suke, ya danka musu ita. Su kuma suka cewa tafiya da ita suka je garin Madina. Shi yasa ma annabi yake cewa shi Abul As ibn Rabi'a haddathani wa sadaqani, ma'ana ya mun bayani kuma ya mun gaskiya. Yana kuma yaba mai, annabi ya yaba mai sosai.
Saboda ya cika alkawari.
Ya cika alkawari, har ma yanayin zama da yake da ita annabi ya yaba mai sosai. Wani abin da ya shafi wato hijirar ita wato Nana Zainab kenan Zuwa Madina.
Zainab zuwa Madina.
Hijirar ta ba kamar hijirar sauran ba ne, ita ba ta yi hijira ba sai bayan wato hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kusan shekara 2. A da wannan lokacin tana zama da mijinta a garin Makka.
Na'am, malam, Allah ya saka da alkhairi. To amma abin da nake so ka ƙara yi ma masu kallon mu bayani shine, shin shi mijin nata Abul As ibn Rabi'a ya musulunta ko a'a bai musulunta ba, ta je ta auri wani a garin Madina?
To Abul As ibn Rabi'a gaskiya ya ɗau lokaci bai karɓi musulunci ba. Da ta kuma koma garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aura mata wani ba, bal ma ba a ma yawa auren ba. Auren yana nan kamar yadda yake.
Aka sani.
Yawa. Sai da shi har Abul As din ya zo karɓi musulunci, kuma annabi ya mai da matar shi. Karɓan Abul As ga musulunci ya faru ne a shekara ta 6 ko kuma bayan shekara ta 6, wato bayan hijira kenan. Wannan ya faru a wani ƙaunin suna cewa ya faru wato qabla al-hudna, musan cewa annabi ya yi hudna.
Sulhun da aka yi tsakanin musulmai da Qurayshawa.
sulhun da annabi da Da Qurayshawa a sulhu Hudaybiya. A cikin abubuwan da aka rattaba hannu akan su akwai cewa babu yaƙi tsakanin wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Qurayshawa, ma'ana kowa na da yancin ya tafi inda yake so, ba wanda zai taɓa wani a ciki. To suka ce kafin hudna ɗin nan ne wannan abin ya faru. Wasu kuma suka ce a'a, bayan hudna ne abin ya faru. Amma yadda abin ya faru shine, wata rana Abul As ibn Rabi'a ya fito ya jagoranci wata wato kafila, wato wani ayari kenan, wani ayari na mutanen garin Makka, ayari na 'yan kasuwa zuwa garin Sham. Ko da dawo daga wato garin Sham ɗin nan, sai ya ci karo da wata sariya, ma'ana wata runduna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, wanda Zaid ibn Haritha yake shugabancin wannan runduna. To kuma suka same shi sai suka kama su, suka tafi da su garin Madina.
Wato wannan idan ya kasance kafin a yi wannan huduna, wannan sulhun da ka yi magana kenan.
Eh, suka kama su suka tafi da su garin Madina, kuma suka kawo duk abin da yake cikin wannan runduna. Da suka zo garin Madina, wasu ce ai shi Abu As ibn Rabi an kama shi a wannan karan. Wata ruwa kuma ta wani a'a, ba a kama shi ba, ya samu ya kuɓuta. Amma ko da ya kuɓuta ba Maka yi ba, Madina ya taho. To da ya zo Madina, da ya iso sai ya samu a sirrance ya tura wa matar shi Zainab, ya faɗa mata gashi ya iso, Ta nema mai mafaka abun mahaifinta.
Halin da ake ciki.
Wanda hakan ita wato Zainab ɗin ta yi. An yi sallar asuba, sai aka ji wato daga ɓangaren inda mata suke, sai aka ji tana cewa na ba wa Abul As ibn Rabi'a jiwar. Kasan jiwar gun Balarabe shine ya baka mafaka. Ma'ana in ya baka wannan mafakan, ba wanda isa ya taɓa ka, Kuma duk wanda ya ƙoƙarin ya taɓa ka zai fito ya kare ka.
ba wanda isa ya Taɓa shi.
To da ta wannan magana cewa ta ba da wannan mafakar ga Abul As ibn Rabi'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wannan abin da ta yi din. To bayan ya zartar da wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Zainab, haka suka tattauna da ita, sai take faɗa mai, sai ke faɗa mata Ba laifi mijinta ya je su zauna su dan tattauna, amma kar ta yadda wani abu ya shiga tsakaninsu, saboda shi mushriki ne. Da a wannan lokacin an kai shekara ta 6 da muke magana cewa an haramta aure tsakanin Musulmai da mushrikai.
Haramta tsakanin musulmai da mushrikai.
Sai take faɗa mai ai dukiyar da aka karɓa ya zo karɓa. Sai ce to shikenan, ba matsala. A wannan ruwa sai aka ce Annabi sai ya tara waɗanda suke wannan rundunar, sai ke faɗa musu: wannan mutumin da kun san matsayin shi a gona, wanda sarki ne da kuma wato kusancin da yake da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi
A wannan rundunar da ku tafi kun wato kama wata dukiya da take mallakar shi ne da kuma mallakar wasu mutane da suka danka a hannun shi. In kuna ganin za ku iya mai da dukiyar shi, ba matsala. In kuma kuna ganin za ku riƙe, mallakar ku ce da hannun ku ne.
Kun kamo.
Ya kun kamo kuma ganima ce aka raba, kowa ya samu. To annabi suka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi fifita da za su maimai da wannan. Kasan kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da Annabi yake so Shi suke so.
su ma shi suke so.
Sakamakon da cikin gaggawa ya suka ce ina, ai za mu maimai dukkan dukiyar shi. Sai aka maimai da komai. A rawar ke cewa hatta al-iqal, mana har wato igiyar da ake da ake ɗaure raƙumi, sai suka maimai da ita.
ake daure Wato kowa duk da an kasa dukiya, kowa ya je ɗauko kasan nashi ya dawo mishi.
Ya dawo mishi da shi.
Allah.
Da aka tara mai wannan dukiyar, sai ya nufi garin Makka. Da ya je garin Makka sai danka wa kowa dukiyar shi. Da ya danka musu dukiyar sai ya tambaye su: ya ku taron Qurayshawa, akwai mai bai da wani abu? Sai suka ce a'a. Akwai wanda wani abu na dukiyar shi bai iso gare shi ba? Suka ce a'a. Sai ce to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Allahu akbar.
Daga nan ne sai ya dawo garin Madina ya bayyana musuluncin shi. Annabi kuma ya mayar da mai da ita matar tashi, wato Zainab din kenan. A wannan ruwa da take cewa an yi wannan qabla al-hudna kenan, wato kafin an yi wannan wato Sulhun da ke tsakani.
sulhun da ke tsakani.
A ɗaya ruwa ko da take nuna cewa an yi wannan ba'al hudna, ita kuma yadda take nuna shi ne a lokacin da aka yi hudnar aka san banda cewa babu yaƙi a tsakani, an rattaba hannu akan kuma wani wato wani sharaɗi na cewa idan wani daga cikin mutanen garin Makka ya karɓi musulunci ya zo garin Madina, mutanen garin Makka suka nemi Annabi ya tura musu da wannan mutumin, to dole fa ya turo musu da shi.
Gaskiya.
Amma da wani musulmi zai canza ra'ayi ya ce shi ya bar musulunci ya koma garin Makka, kar Annabi ya ƙoƙarin ma ya ce a kawo mai da shi. Annabi ya ce yadda kuma mun ga yadda abin ya ma wato sahabbai nauyi.
Kwarai da gaske.
Eh, to ana cikin rattaba hannun, Abu Jandal ibn Suhail, wanda shi ne yake jagorancin tawagar Qurayshawa a wannan sulhun da aka yi, ya samu ya tsere daga ɗaurin da aka mai, ya taho ya kawo kanshi zuwa ga musulmi. A lokacin ma da abubuwan da aka ɗaure suna nan a jikin shi, amma da cikin taimakon Allah ya samu har ya iso. Kamar irin wahalar da ya sha, tafiyar da ya yi zuwa har wato wajejen Hudaybiya din, tafiya ce mai nisa. Ga shi da kayan ɗaure-ɗauren da aka mai sana a jikin shi. Yana tahowa sai ya samu shi mahaifin nashi, an kuma ga an rubuta wannan abin.
An riga an yarjejeniya.
An wannan yarjejeniya, amma ba a riga an gama sa hannu akan yarjejeniya ba. Wani dai an rubuta cewa wannan sharaɗin kaza, sharaɗi kaza, sharaɗi kaza. Ko ta sai a shi Suhail ibn Amr din kenan, wato mahaifin shi kenan, sai shi wato ga farkon wanda za a fara ɗabbaka wannan sharaɗin akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ai ba mu ga mun gama rattaba hannu ba, an ba mutane ba a sa hannu ba, saka wannan bai kamata ya shiga ba kamar wannan. Sai ce ina, ai ko dai a fara ɗabbaka sharaɗin akan wannan, ko ma sulhun ma gaba ɗaya ai watsi da shi.
Subhanallah.
To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to shikenan. Yana shi Abu Jandal bayani ke ce mai in Allah da Allah zai samu ma mafita da kai da duk wanda suke tare da kai. To ko ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai wannan bishara na cewa Allah subhanahu wataala zai samu musu mafaka, Abu Jandal bayan ya koma garin wato Makka, an kuma gama rattaba hannu akan wannan yarjejeniyar, Annabi ya koma garin Madina. Abu Jandal ya sake samun wata dama, Ya sake kuɓuta.
Na'am.
Eh, ba ya sake kuɓuta, amma kafin ya kuɓuta akwai wani shi kuma da shi ma yana cikin irin yanayi na shi wanda ake ce mai Abu Basir.
Abul Basir.
Shi Abu Basir shi ma an tsare shi, an hana shi hijira, an kuma takura mai akan cewa dole dole sai ya bar addinin Musulunci ya karɓi bautar gumaka. To da Allah ya bashi wata dama sai ya kubuto ya taho garin Madina. Da ya taho garin Madina yana isowa sai ga manzannin Qurayshawa sun biyo baya cewa sharaɗin da muka yi da kai, yarjejeniyar da muka yi da kai cewa duk wanda ya taho muka nemi a maida mana shi, to za a maida mana da shi. To ga wannan ya taho, a maida mana da shi. Nan da nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wannan sharaɗin.
Sallallahu Bai saba alƙawari.
Sallallahu alaihi wasallam. Bai saba alƙawari, ya cika wannan sharaɗin, ya ɗau Abu Basir ba wajen yana so ba, ya ba su shi suka koma da shi. To sai cikin tafiya Abu Basir haka ya sake suka saba da waɗannan manzannin na raba sansan juna, ya sake har ma suka mantawa da cewa akwai wani bambanci tsakaninsu. In suka sauka wani aka yada zango, aka ɗan zauna su kawo abincinsu a ciki. To ana zaune wata rana a irin wannan zangon da aka yada, sai ɗaya daga cikin su haka sai ɗan zaro takobin shi yana ɗan tattabawa yana wannan. Sai Abu Jandal sai ke shi Abu Basir sai ke ce, "Kai, wannan takobin naka gaskiya wato ya haɗu, takobi ne mai kyau." Sai fara ba shi labarin shi kuma wannan taɓa wannan takobin ai ya min aiki a gu kaza da gu kaza da gu kaza. Sai ke cewa, "Magani." Sai ya ɗauko takobin sai ya miƙa mai.
Ya manta.
Ya manta ko ba miƙa mai wannan takobin kawai sai ya zare shi. Yana ma akwai wannan tsakaninsu, yana zare shi kawai sai ya kame sara, sai ya sare shi.
Sai ya kashe shi.
Eh, ko ya kashe shi. Ɗayan yana ganin haka ai sai Ya ranta na kare, ya nufi garin Madina, bai nufi garin Makka ba.
Ya ranta ana kare. To.
Ya nufi garin Madina su a guje a su kwane, ya zo wato garin, ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya gashi sai ce wannan wato wani abun tsoro ne ya firgita shi har ya taho. Kawai can ko sai ga Abu Basir ya biyo bayan shi. Yana zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, sai ke ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Kai, Allah ya cika wato ma abin da kai nufi na cika alkawari, kuma ni Allah ya bani iko na kuɓuta, saboda na dawo garin Madina zan zauna." Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ai ba haka alkawarin mai ba." Saboda sai Abu Basir yana jin haka sai ya fita daga garin Madina, dan ya san ƙarshe ne kila Allah ya sake ba shi. Eh, sai ya bar garin Madina sai ya tafi wato wani gudu ake ce mai Al'is. Sai dai sai ya zauna a garin. Da ya zauna a gun Abu Jandal da kamar da muka fara magana, Wanda aka mai da shi.
wanda aka mai da shi. Tun farko.
Labari sai ya zo mai, ya ji labarin ga inda Abu Basir yake.
Abin da Basir ya aikata.
Saka da ya samu ya sake wata kuɓutar, sai ya tafi sai inda Abu Basir yake.
Abu Basir.
Sai zama duk wani wanda yake da yanayi irin nasu, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi damar kuɓuta, sai dai nufi can wani ɗin, har zama sun taru sun yi yawa abu. To kuma kaga ai su ba su shiga ƙarƙashin alƙawarin da Annabi ya cewa babu yaƙi tsakaninsu da Qurayshawa ba. Bayan su Qurayshawa masu ci gaba da yaƙa su, tunda tsaya suka ci gaba da yi, kuɓutar ma da suka samu ba suka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sai da suka dawo da su cikin wannan takura tasu. Saka su har yanzu tsakaninsu da Qurayshawa akwai yaƙi. Saboda haka a irin wannan yanayin ne shi Abu As ibn Rabi'a ya taho da runduna, ko kuma ce ya taho da ayari. Abu As ibn Rabi'a ya taho da ayari wato na Qurayshawa, suka zo wucewa ta inda waɗannan mutanen suke. Haka ko da suka ga haka sai suka far musu. To amma kuma ba su kashe su ba, ba su kashe kowa a cikinsu ba, ba don komai sai saboda shi Abu As ibn Rabi'a din, sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun kama su, sun kuma kama duk abin da yake hannunsu. Wata waya ta nuna cewa Abu As ibn Rabi'a baya cikin waɗanda aka kama, ya samu ya kuɓuta. Da ya kuɓuta sai ya tafi garin Madina. Shi ne ya zo har ya nemi wannan wato kariya daga Nana Zainab Matarsa.
Nana Zainab. matarsa.
Ta nema mai kariya da gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mai bayanin ga yanayin da ake ciki, ya kuma faɗa mai Wannan dukiyar ta mutane ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wa su waɗannan su Abu Jandal.
Su Abu Jandal.
Ya yi musu bayani, suka dawo wa da Abu As ibn Rabi'a da duk abin da ya wannan. Har ma a wata ruwa ana nuna cewa sun ma mai ardi suka ce mai kawai ka karɓi musulunci, kana karɓi musulunci duk dukiyar nan mallakar ka ce. Ta dukiya ce ta mutane da suka Ta kafirai wanda suka ci dukiyar musulmi kuma suka takura musulmi, wanda har zuwa wani lokacin mutanen garin Makka wanda suka yi hijira zuwa garin Madina suna da dukiyoyi da yawa da Qurayshawa suka cinye musu.
kafirai ne. Kwarai da gaske.
Sai ce a'a, da ce ba zan fara musulunci na da abin da za a iya zargina a kai ba, a ɗauka na yi haka ne kawai da mallaki wannan. Ya tafi garin Makka ya miƙa musu duka dukiyoyinsu ya fito.
Kamar dai da ka ambata a can ɗin.
Eh. Wannan ruwayar ita tafi wato kusa, saboda mun riga mun sani idan muka ɗau wancan ruwaya ta farko na cewa an yi kafin hudna ne, wato kafin a wannan sulhu.
Na'am, akramakallahu, kana nufin kenan wannan riwayar tana nuna Abul As ya musulunta kenan bayan hudna, ma'ana bayan da aka yi sulhu tsakanin Qurayshawa da Musulmai.
Wannan ita ce. Tabbas wannan shi ne abin da ba riwaya ta nuna na cewa ya musulunta ne a shekara ta 7 ba da hijira, a Muharram shekara ta 7 ba da hijira. Kaga sulhu Hudaybiya ko yaushe aka yi shi? A shekara ta 6.
Shekara ta 6.
Eh, kaga kenan ya fi ƙarfi cewa ya musulunta a zamanin hudna din kenan.
Gaskiya ne.
Bayan an kulla wannan sulhu tsakanin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawan Makka.
Na'am, gaskiya ne. To malam, ina ganin cewa ya kamata a nan mu sani cewa shin shi Abul As da ita na Zainab, tunda yanzu ya musulunta ya koma garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida mishi da iyalinsa su ci gaba da zama. Shin an samu karuwa a tsakaninsu? Akwai haihuwa da ya shiga tsakanin shi Abul As da Nana Zainab? Allah ya kara musu yarda.
Eh, tabbas akwai haihuwa tsakanin wato Abul As ibn Rabi' da Nana Zainab radiyallahu anha. Abinda tarihi ya kiyaye mana na abubuwan da aka samu natijar aurensu, an samu 'ya'ya biyu. Ɗani ana ce mai Ali, wanda ya yi girma, har ma akwai wata nuna cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fatahu Makka, har ma wato ya ɗora shi a kuturin wato dokin shi, ya goya shi.
goyo shi akan
To amma shi Ali ibn Abul As ibn Rabi'a wato bai yi rayuwa mai tsayi ba, inda a wannan lokacin ana cewa kad nahazal hulum, ana ya data ya kai wato ya fara zama wato ya kai matsayi na wato saurayi haka da wannan. To bayan ya yi wannan ya zo ya rasu, sai zama wanda ya rage da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ɗaya da ya rage ga su wato na Zainab da Abul As, sai zama ɗaya ɗaya ce wadda ta shahara kuma aka fi santa da Umama binti Abul As ibn Rabi'a.
Nana Zainab
Wannan Umama binti Abul As ibn Rabi'a, ai ko a hadisai ma akwai hadisin da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin yana sallah haka yana ɗauke da ita, yana riƙe da ita.
Kwarai da gaske.
Idan wato ya zo wannan yake suna, in ya zo sujada sai ya ajiye ta, idan ya taso daga sujadar sai kuma ya ɗauke ta ya wannan. Wani zauna ma irin wato Ƙaunarta, kuma ka san ƙaunarta yana da alaƙa da ƙaunar da yake wa Mahaifiyarta ne.
yadda yake ƙaunarta. mahaifiyarta. Ba shakka.
A ce yana sallah ga jama'a duk suna bin bayan shi, yana riƙe da a hannun shi, wanda zai iya turawa a mai da ita zuwa ga mahaifiyarta.
Kwarai da gaske.
Kuma ba mahaifiyarta ba, zai iya turawa a tura a ba wata mata ta riƙe ta bayan sallah a dawo mai da ita. To amma Annabi yana riƙe da ita, idan ya sujjada sai ya ajiye ta.
Ya ɗauko.
In ya dawo kuma Sai ya ɗauke ta.
ɗauke ta. Lallai yana ƙaunarta.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To ita wannan Umama binti Abul As ibn Rabi'a ta rayu har bayan wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ma wato ta sake samun wata ƙarin falala banda kasance wata jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kuma ƙara wato samu wata ƙarin falala na cewa ita ce matar da Sayyidina Ali ya aura. Saboda ya tabbata a ruwayoyi ingantattu, wannan ruwayoyin an rawaito su a littattafan ahalin sunna, littattafan Shi'a, kuma duka an rawaito wannan ruwayoyin cewa na Fatima radiyallahu anha lokacin da wato Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen rayuwarta, Kafin ta rasu ta yi wa Sayyidina Ali wata wasiya. Wannan wasiya ita ce idan ta rasu, ta ce mai auri yar uwarta Zainab, wato Umama.
Umama kenan.
Eh, wannan itirafi ne da kuma wato ita ta riga ta ga yanayin yarinya da kuma halayenta da ɗabi'unta da sauransu.
Ta yi koyi da Mahaifiyarta kenan.
Eh, saka sai ta yi umarni da ta auri wannan ko kuma ya auri wannan yarinyar, kuma ya aure ta har zuwa lokacin da ya rasu tana tare da shi. Daga bayan shi ma ta sake aure, amma dai Allah subhanahu wataala bai sa wato ta samu haihuwa ba, saboda haka babu wato Babu jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangarenta.
jikoki ta ɓangarenta.
Eh.
Alhamdulillah. Ko wannan ma muka tsaya za mu shiga dama ina so in ce kai mana bayani kaɗan daga cikin fallana na Zainab. Ina ganin ai sai dai kawai in ce ka ci kashe daga akan bayanan da ka koro yanzu.
Eh, tabbas.
Mai kallon mu na san cewa a cikin bayananka ya fahimci cewa akwai falala, ɗimbin falala tare da Nana Zainab. Lokacin mu ya ƙare, amma ina so kai mana bayanin falalanta a gurguje.
Eh, to tun da lokaci ya ƙare, kawai zan yi ihala ne.
To.
Mana duk wata falala da ka sani mun taɓa ambatawa ta sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to na Zainab tana da wannan falala. Haka nan banda wannan kuma tana da falala ta kasancewarta ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato wanda ta shiga cikin Ahlul Baiti. Sannan kuma banda wannan, mun ga yadda Nana Zainab, kamar yadda ya gabata, ta kare mijinta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amshi wannan kariyar da ta bayar. Wannan ba kuma yake nuna ba sai wato fara da ke da ita. Banda wannan, abin da ya faru da ita a lokacin da ta yi hijira, mun ga yadda abin ya makanta Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, saboda irin matsayin ta take da shi a gunta, a wurin shi kenan, har ya zama wato waɗanda suka yi mata wannan ta'asa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yafe musu ba, ya ba da umarnin duk inda aka same su a wato kashe su. To amma ɗaya daga cikin su Allah mai falala ya karɓi musulunci, Annabi ya fi mai. Kuma ko abin da ya faru lokacin da ta turo wannan murjaninta, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ai ba zai iya karɓar murjanin nan na a wajenta ba, kawai ya ba da umarnin cewa, ko kuma ya ba da shawara
Ya nemi sahabbai da
a kyara mata shi ba tare da aka karɓi komai a gunta ba. Wannan dai yana nuna irin falar da take da shi. Falalanta suna da yawa gaskiya.
Gaskiya, don a cikin bayananka masu kallon mu da sauraron mu na san za su fahimci irin ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata, Ta yadda dukkan wani abin da take buƙata lallai Annabi sallallahu ya cika mata shi.
Sallallahu alaihi tabbas. Dan har ma akwai wata riwaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hi afdalu banati usibat fiyya, mana ita ce tafi dukkan mata na waɗanda, ko kuma ita ce tafi falala a dukkan 'ya'yana waɗanda wato aka yi musu wata cutarwa a game da ni, wanda har ma ya kai wato malamai suka fara tunanin to shin wanne yana nufin a duk 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kowa falala ne ko kuma menene? Da suka haɗo kan dukkan wayan da aka samu, ya sun gano eh, wannan yana nuna falalarta ne, yana nuna girman take da shi.
Kwarai da gaske.
Amma na Fatima radiyallahu anha a fagen girma da kuma falala, wannan ta mata zarra, wato tana gaba da ita.
To malam, akwai wasu daga cikin hadisai da aka samu na Zainab ta rawaito, tunda kasancewar ta yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi musulunci kuma babbar yashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hadisai, don kasan wa'yansu sai su ga cewa idan aka samu wasu ba su rawaito hadisai da yawa ba, ko ba su da falala ne, ko ba su da daraja ne, ko me ya faru?
Babu wata wato riwaya ko kuma babu wani hadisi da aka rawaito daga Nana Zainab radiyallahu anha da irin su na Ruqayya da Ummu Kulthum. Kuma wani abu a fili yake, a rawaito hadisi daga sahabbai ba a fara shi ba sai bayan tafiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, a gun shi ake karɓan addinin take, a gun shi za ka je an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma baka nan sahabban da suke kewaye da kai ko kuma suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da abin ya faru, a gun su za ka samu labari. Ma'ana sahabbai ne suke ba sahabbai.
Suke ba sahabbai.
Yawa. To amma waɗanda ba sahabbai ba Ba su fara karɓar wannan ba sai bayan rasu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zama abubuwan sahabbai suke karɓa. Ita ko Zainab radiyallahu anha aka ga ta rasu ne a shekara ta 8 bayan hijira. Kaga kenan Annabi har ya ƙara kusan shekara 2 da wani abu bayanta, saboda ba buƙatar a rawaito wasu hadisai a wajenta. Aka babu wata riwaya da aka yi a wajenta, ba dan wai bata je wasu abubuwa a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dan bata rayu ta kai lokacin da
ake neman hadisai daga sahabbai ba.
Eh, bata rayu ta kai wannan lokacin ba.
Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi akan wannan tarihi da ka bamu na Zainab, wacce ɗaya ce daga cikin jigajigan Ahlul Baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu, gashi malam ya yi mana gamsassun bayanai akan tarihin na Zainab, amma kamar yadda kuka sani lokacin namu ya yi halinsa bayan malam ya kammala mana bayani akan tarihin Nana Zainab. Muna fatan za ku kasance da mu a makonni na gaba domin sauraron tarihin Nana Fatima, Allah ya kara mata yarda. Na san a wannan lokaci akwai ɗimbin bayani. A madadin malamin namu kuma bakon naku, Malam Abdulrahman Rayyan, sai ma'aikatan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, ni kuma da na gabatar da wannan shiri nake ce muku mu haɗu a shiri na gaba.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا.